Allahu akbar. To haka na haɗin.
Bayan kwashe tsawon lokaci ana kula tare da jinyar wannan bawan Allah, kamar yadda wannan kafa tamu ta bayyanar da bidiyonsa. A lokacin da aka bayyanar da bidiyon hali da lalurar da yake ciki, ɗaukacin al'umma kun yi iya ƙoƙarinku domin tallafawa tare da taimaka masa domin ganin cewa an nema masa lafiya. Wanda cikin iyawar Allah Subhanahu wa Ta'ala an samu tallafi daga ɗaukacin al'umma wanda aka nema masa lafiya, har ta kai ga aka yi gwaje-gwaje mabambanta. Har ta kai ga bayan bayyanar da abin da ke damun shi aka gudanar masa da aikin tiyata. Wannan bidiyo dai na godiya ne da shi mahaifin wannan bawan Allah, kasancewar shi kurma, shi ne mahaifin ya yi godiya a madadinsa. Yake miƙa saƙon godiya ga ɗaukacin al'ummar duniya da suka tallafa da taro, kwabo, sisi domin ganin cewa an nema masa lafiya. Fatar Allah Ubangiji ya saka ma ɗaukacin al'umma baki ɗaya da alkhairi, ya ƙara wa dukiyar dukkan mutanen da suka taimaka albarka. Waɗanda ba su taimaka ba kuma Allah ya ba su ikon taimakawa a jama'ar da ke gaba. Muna ƙara godiya da irin gudunmuwa da goyon baya da kuke ba tashar mu ta Mai Biredi TV domin tallafawa ɗaukacin al'umma gajiyayyu marasa lafiya da suke fama da lalura. Wanda muna ƙara tunani da cewa abin da ka bayar shine naka. Abin da kuma ka aikata wa wani na alkhairi shine za ka je ka tarar a gaba. Kuma ba a san abin da gobe za ta yi ba. Hasali ma alkhairi danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. Da dukiyoyinmu za mu iya sayan aljanna kamar yadda Nafsi da sauran malamai suka bayyanar, ta hanyar gudanar da ayyukan alkhairi ga ɗaukacin al'umma waɗanda ba su da shi. Kamar yadda ayar Alƙur'ani take cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Haka kuma a wata aya ta Alƙur'ani tana bayyana wa cewa man zallazi yuqridu Allaha qardan hasana fa yudha'ifahu lahu, har zuwa ƙarshen aya. Ku saurara ku ji yadda wannan bawan Allah ya bayyanar da godiyarsa ga ɗaukacin al'ummar duniya.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da waɗanda bayan Allah suke taimaka min wajen wannan yaro. Mun yi zama Ƙudus kwanan mu 21, an ka ga dai an ga sauƙi, an yi aiki, mun dawo gida. To yanzu ga wannan ɗin. Ina godiya ga waɗanda duk sun ka ba da taimakon su. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma waɗanda ba su bada ba, Allah ka ƙarfafe su da badawa, ko da ga wani ne ko ba ga wanga ba. Su ɗan taimaka, masu hali su rinka taimaka marasa lafiya. Abin ya zama amfani gare shi, gare mu. Bi hurmatin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun gode da taimakon da kun kai tai muna kala kala, gashi nan da masu ba da kuɗi da masu addu'a. Duka dai mun kai ta dai da har Allah ya sa kuma dai yaron yanzu dai ya dai ji sauƙi, gashi nan kamar yadda kuke ganin shi.
Wace irin gwagwarmaya, baba, aka ɗauka a asibiti?
A gwagwarmayar da mun ka ɗauka can ɗin da shiya can Ƙudus. Aune-aunen da an ka ɗauka kuɗi dai ba 'yan kaɗan ba. Kuma kuɗi ba 'yan kaɗan ba, an ka dai kashe kuɗi sosai an ka samu lahiyar yaron. Sannan da su goran jini duk an saya, da magunguna duk an bada. An ka ga yaron nan ya samu sauƙi, mun ka yo gida. To yanzu dai kamar yadda kuke gani gashi nan, illa dai ga wanga ƙululan shi ne ɗin. A har yanzu bai ida wacewa ba, amma dai an samu sauƙi sosai, kuma ina godiya ga jama'ar musulmi.
Baba, an ce za a gudanar da aiki lokacin da aka je ita asibitin. Shin an gudanar da aiki ga shi wannan mara?
An gudanar da aiki gare, sai dai aikin da sun kai to na na'ura ne, ba sun fasa cikin shi ba ne. Na'ura ita ta jawo wasu ruwa nan tsakanin cibiyar shi da mara shi, kuma an ka kai min ga ruwan da an ka abin nan, an ka samu. Kuma an ka ce za a kai su can a auna a ga me ya dace wanda za a wa wannan yaro da an kawo wanga aikin. To yanzu haka dai ruwan suna can, ba a je an ka amso ba takwan.
To, bayan an yi wannan aiki da gwaje-gwajen da aka gudanar, kamar yadda ka bayyana cewa an kashe kuɗi waɗanda lissafi da hankali ma ba zai kawo cewa za a iya kashe su ba dangane da ita wannan matsala.
Amma saboda taimakon jama'a, sai gashi an kashe kuɗin nan
da kuma taimakon Allah cikin lamarin. To, daga ƙarshe wace godiya za ka yi ga ɗaukacin al'umma da suka Taimaka ma wannan bawan Allah domin ganin cewa an nema mashi lafiya ɗaukacin al'ummar duniya?
Musu dai waɗannan jama'ar da suka taimaka da na Allah ya sa musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yalwanta musu dukiyarsu kuma ya shirya musu da 'ya'yansu, kuma Allah ya sa aljanna a makomarsu.
Masha Allah.
Allahu akbar. Haka na haɗin.
الحمد لله الذي فضلنا.